Jarumar barkwanci Murja Ibrahim Kunya ta bayyana rashin jin daɗinta bisa wasu dandazon maza da suka yi mata tamatse a yayin gudanar da bikin rantsuwar sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Jarumar ta bayyana rashin jin daɗinta a shafinta na zumunta na TikTok, inda ta ce wasu mazan ma kamar bunsurai ne, domin kuwa a ranar rantsuwar wasu haka suka ringa mammatse ta, suna tattaɓa ta ba tare da yardarta ko kuma da izininta ba. Inda ta ce lallai hakan bai yi mata daɗi ba ko kaɗan, sannan wasu ba taron rantsuwa suka je ba, sun je yin wannan abin da ake kira da goge. Jaruma Murja Ibrahim Kunya ta nuna rashin jin daɗinta matuƙa gaya ga wasu mutane da suka yi mata haka a wajen taron rantsuwar Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda aka tara dubunnan al'umma miliyoyi, wanda ake tunanin cewa zaɓen taron rantsuwar shine taro na ɗaya a faɗin ƙasar Najeriya da aka taɓa yi aka tara al'umma. Don haka a cikin al'ummar da suka ziyarci wajen wannan taron rantsuwa akwai ita jaruma Murja Ibrahim Kunya. Jaruma Murja Ibrahim Kunya, wacce tuni dai jama'a sun riga da sun santa a wajen rashin barin ko ta kwana. Matuƙar ka taɓa jaruma Murja Ibrahim Kunya, ba fa za ta yi wata wata ba har sai ta tanka ma. Hakan ne ma ya sa jaruma Murja Ibrahim Kunya ta nuna rashin jin daɗinta bisa yadda wasu suka nuna mata rashin ɗa'a da kuma rashin daraja a wajen taron rantsuwar na Injiniya Abba Kabir Yusuf. Inda jarumar ba ta wata wata ba ta zo shafinta na sada zumunta na TikTok, inda ta ringa bayyana cewa wasu sun yi amfani da wannan dama sun mammatse mata abubuwa. Wanda jarumar ta nuna rashin jin daɗinta da kuma yadda mutanen suka yi mata a wajen taron rantsuwar. Sai dai maganar da jaruma Murja Ibrahim Kunya ta yi ta bar baya da ƙura, domin wasu al'umma da dama sun fara cece-kuce da tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Inda wasu suke faɗin cewa a matsayinta ta mace bai kamata ma ta je ta shiga cikin taron maza ba, domin kuwa ta san komai ka iya faruwa. Don haka Murja Ibrahim Kunya wasu suke sukan lamirinta, suke ganin cewa to me ma za a taɓa a tare da Murja Ibrahim Kunyar, wanda Murja Ibrahim Kunyar dama tuni tun kafin ma mutane su yi wannan abu, su yi wannan furici ko kuma su yi martani gare ta, ta riga ta bayyana cewa ita abubuwanta dama ba su da girma, don haka mutum ko ya taɓa babu ma abin da zai ji. Murja Ibrahim Kunya, wacce ta saba kuma ta ke ba wa mutane dariya da kuma abubuwan al'ajabi a shafin sada zumunta na TikTok. Wanda a watannin baya ne dai hukumar Hisba ta yi ram da Murja Ibrahim Kunya, inda ta kai ta gidan gyaran hali domin kuwa ta koyi tarbiyya. Hukumar Hisba ta kama Murja Ibrahim Kunya a wancan lokacin ne duba da yadda Murja Ibrahim Kunya take yin tamɓelarta babu mai kwaɓarta a kafar sada zumunta ta TikTok. Don haka hukumar Hisba ba ta yi wata wata ba ta kama jaruma Murja Ibrahim Kunya kuma ta garkame ta, ta ingiza ta zuwa gidan gyaran hali. Wanda jaruma Murja Ibrahim Kunya ta shafe tsawon lokaci a gidan gyaran halin kafin daga bisani ta fito domin ci gaba da al'amuranta da rayuwa kamar yadda kowane ɗan adam yake yi. Jaruma Murja Ibrahim Kunyar, bayan kamun da hukumar Hisba ta yi mata, jaruma Murja Ibrahim Kunyar ta nuna nadamarta da nuna cewa ba za ta sake ba. A wasu faifan bidiyon ma take bayyana cewa saboda ba su da gwamnati ne kuma an ga tana goyon bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa aka kama ta. Jaruma Murja Ibrahim Kunya dai ta nuna rashin jin daɗinta akan wancan lokaci da hukumar Hisba ta kama ta. Yanzu kuma take ganin cewa gwamnatin su ce, don haka dole a barta ta sha ruwan tsuntsayenta yadda take so. Sai dai jaruma Murja Ibrahim Kunya, a yayin da ta ziyarci wajen taron rantsuwar sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, jaruma Murja Ibrahim Kunya ta bayyana cewa wasu sun yi amfani da wannan dama sun mammatse ta, wanda hakan bata ga abin da zai ƙare su da shi ba. Don haka Murja Ibrahim Kunya wasu sun soki lamirinta da kuma nuna rashin dacewar ta zo ta yi wannan magana a shafin sada zumunta, ko ba don komai ba don ma mutuncinta, domin kuwa nan gaba za ta iya zama uwa kuma ta jagoranci al'umma.
Don haka al'umma sun nuna rashin jin daɗin su akan lamarin da kuma yadda jaruma Murja Ibrahim Kunyar take gudanar da al'amuranta na yau da kullum.